Alaikum, ina wuni mu, ya muke, ya gida, ya kowa da kowa, ya muka ji da kuma haƙurin abubuwan da ke faruwa a Najeriya baki ɗaya. Muna mika saƙon gaisuwa ga iyayen yaran da wannan abun ya shafa, waɗanda gwamnati ta kai su kotu, aka kai su kotu, aka bi su taron bana miliyan 10 10. Gaskiya abun is very unfortunate. Muna mika gaisuwar mu ga iyayen waɗannan yaran da kuma 'yan uwa da gaba ɗaya mutanen da ya shafa, da mu gaba ɗaya 'yan Arewa, muna jajanta wa juna. To, abin da nake so in yi tsokaci a kai, gaskiya da na ga bidiyon yaran nan, abin ya ɗaga mun hankali sosai. Duba da daga kaga yaran nan ka san suna cikin wani halin ha'ula'i, especially daga ka gansu kaga a matsayin ka dai na ma'aikacin jinya ko kuma mai kula da marasa lafiya da dai sauransu, daga kaga yaran nan ka san suna cikin halin yunwa, akwai damuwa tattare da su, akwai abin nan, they are like more of depressed da dai sauransu. Yadda dai aka yi portraying pictures nasu da videos ɗin da muka gani, based on that, in ka gani wani abin da na gani kenan, ballantana a ce na haɗu da mutane, na yi assessing nasu akan abubuwan da ya faru. To, abin da nake so mai in yi tsokaci a kai, gashi na yi jot, shine a gaskiya yana da matuƙar muhimmanci a ce yanzu abubuwan da ya faru nan, ana so a ce gaba ɗaya inda yaran nan suke ba 'yan Arewa ne a wajen? Haba, ko da babu 'yan Arewa, kamata ya yi a ce abinci wannan, ai in kana aiki a wani waje, in akwai ɗan Arewa, kamata ya yi a ce an taimaka yaran nan, ɗan ba su wani abincin da yake da kyau, ko kuma manyan mu na manyan ƙasa kenan, 'yan gwamnati, 'yan siyasa da dai sauransu, kamata ya su yi ƙoƙari su dage, su dantse, su taimaka wa waɗannan yaran. Abincin da ana ba su na gaskiya da alamu akwai damuwa a ciki, kamata ya yi a ce an gyara. Sai kuma na gaba, wannan halin da aka saka su ko kuma abin nan, sun yi shi ne, yara ne kuma sun yi shi maybe a rashin sani, ko kuma su ba su sama abin da suka yi ba, ko kuma wasu ne suka, ka gane, irin waɗannan abubuwan duk na iya faruwa. To, amma yanzu abin ya riga da ya faru. To, main focus namu akan is their mental health. Mental health nasu shine cikin damuwa, dan yaran suna cikin damuwa, daga ka gansu ma ka san suna cikin damuwa. Kuma irin waɗannan tarzoma idan mutum ya shiga, a gaskiya in ba ka samu family mai kula da support da shawarwarin iyaye da na likitoci da dai sauransu, tukun yaro zai zo ka kalla ya zo ya normalize, ya fara rayuwa yadda ya kamata. A duk da haka, wannan abun da aka expose nasu zai iya affect rayuwarsu na gaba. To, muna kira ga manyan 'yan Arewa, da Allah su yi haƙuri, su sa hannu a cikin waɗannan batu, su ga sun ceto yaran nan, kuma kar damuwan ta zo ta yi musu yawa wanda zai musu illa a rayuwarsu na gaba. Sai kuma na gaba da za mu yi magana shine akan abin nan, muhimmancin ilimi kenan, education. Yanzu abin da ya sa na kawo, mutum zai iya cewa ha, an kama yara kuma me yasa za ka kawo magana education a ciki? Abin da ya sa na kawo magana education a ciki shine kamata yayi 'yan Arewa mu bazama wajen neman ilimi. Ba wai a ce ilimi wai ni abu kaza za a yi, sai abu kaza, sai abu kaza, sai abu kaza. Komin kankantan abu, komin wani kalan karatu ne, in har mutum yana karanta, a je a karanta shi kawai. Haka kala wani za a ce in an zo, in wani ya yi engineering ne zan yi engineering, wani ya yi doctor ne zan yi doctor, wani ya yi kaza ne zan yi kaza. Ba wai a taru a yi abu ɗaya a zauna ba. In an ce a ka je ka yi abu kaza, sai a wannan abun ai sai su wane wane, ko kuma a'a, wannan abun ba na 'yan Arewa ba ne, wannan abun ba na mata ba ne, wannan abun ba na kaza ba. No, ba a haka a tsarin neman ilimi. Ai ko a addinance an ce ka je ka nemi ilimi a duk inda yake, kuma ko da mugun abu ne an ce ka koye shi, don idan abin ya faru da kai ko kuma in ya faru da wani naka, ka san yadda zaka kuɓutar da mutane, kai ma ka miƙa naka taimakon. To, shi yasa neman ilimi yana da amfani. Da yanzu a ce misali mun yi abin nan, duk da dai a cewa ba wai ba lauyoyi ba, ba kuma ba abin nan waɗanda ba suka yi karatun ba, akwai tukun, amma still percentage ɗin yana ƙasa. Kamata yayi a ce an ƙara ƙoƙari a dinga sassaka waɗanda ya samu ya ci gaba, shi ma ya nemo ɗan uwa ko wani a Saka ana tuttura, ana supporting juna har aka inda ya kamata a je. Ya zamto duk inda aka ce organization ne ko kuma wani ma'aikata, ya zamto 'yan arewa sun yi dominating wajen. Kuma ko da an yi dominating wajen, ya zamto akwai, zai kai ni next point ina, akwai kishin arewanci a zuciyarmu. Bayan da za ka yi a ce ka zo ka yi karatu arewa, ka yi wawa, a kawo 'yan uwanka 'yan arewa, misali kana ɗan sanda ne, kana lawyer ne ko wani abu, baka ba da naka gudunmawa wajen kare 'yan uwanka ba. Kaga wannan is a slap a abin nan, gaskiya abu ne abun kunya sosai. To ya kamata 'yan arewa mu zama muna da kishin kanmu sosai. Duk inda aka haɗu ko kuma ake tare, ya zamto mun yi ƙoƙarin mun ga mun taimaka junanmu, ko ta halin ƙaƙa ne ko ta yaya ne dai a ga an taimaka. In wajen cin abinci, wani ƙaramin abu ne za ka yi, sai ka kalla kuma Allah ya baka ladan da ba ka yi zato ba. Baka san kuma me wannan yaran ko kuma waɗannan mutane za su zama a gaba ba. Dan yau kana da kuɗi, gobe kana baka san ya rayuwanka za ta kasance ba. Iya taimakon da ka ba da shine zai sa, shine za ka ga ribar shi a gaba. Sai kuma the next point ɗin da zan yi magana shine akan, a gaskiya hukuncin da an musu ya yi tsauri sosai. 10 million, yaran da ai mafiya yawa maybe yaran arewa ne, based on video in yaran arewa ne, kuma 10 million, they are minors. Abin da nake nufin minor, kaga a cikin su maybe yawancin su ba wani aiki suke ba, iyaye ne za su biya. To iyayen ma wasu daga cikin mu muna da ƙaramin ƙarfi da dai sauransu. To muna kira da manya-manyan 'yan siyasa da kuma 'yan gwamnati su taimaka a duba wannan lamarin, a ga me za a iya yi. In ma za a ɗage musu 10 million ɗin ne, in ma kuma za su san yadda za su yi su biya a tsakanin su ko wani abu dai, a yi ƙoƙari na Allah a taimaka yaran a ceto rayukansu, a cire su daga wannan damuwa cikin gaggawa, don wannan emergency abu ne da ya kamata a kai ɗauki cikin gaggawa gaskiya. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shine abin na kira ga content creators namu, wato 'yan arewa, specifically abin na content creators na arewa. Eh, neman kuɗi yana da matuƙar amfani, kuma social media na ɗaya daga cikin manhajar da za ka iya amfani da shi, manhajoji da za ka iya amfani da shi wajen yin abubuwa da dama kuma ka samu kuɗi ta hanyoyi daban-daban. Amma idan za ka yi creating content, ka zamto me za a yi mutane su fahimta da ni, ba wai abin ba. In ka lura, idan har waɗanda, duk da dai cewa kwanan nan akwai content creators da sun fara tasowa inda suna faɗakarwa, suna ilmantar da mutane akan abubuwa, suna wayar da kan mutane sosai, amma numbers ɗin kaɗan ne sosai. Idan za ka duba content na 'yan arewa yawanci, apart from malamai da suke wa'azi, sai kuma 'yan ɗaya biyu da suke ba da gudunmawa tasu ta ilimi, percentage na masu ilimin kaɗan ne. Sai kuma banda vendors masu girki, abin na food vendors kenan, irin masu girke girke, baking da dai sauransu, sai kuma makeup artist, sai masu sai da turaren wuta, irin sirrin mata da dai sauransu. Waɗannan, based on abubuwan da bincike na ya bani kenan, su ne suka fi yawa a TikTok, social media da dai sauransu. In kuma ka duba, in aka zo fannin maza kuma, sai ka kalla maza sun faɗa zama comedians. Comedians ma wani abin da zai baka mamaki kuma ya ɓata maka rai, wani abu ma ba amfani, ba wani abin da yaro zai gani ya ce ya sha'awa ko kuma ya ce a kaza kaza dai. Eh, ana content, ba wai abin nan ba wai laifi ne ka zama comedian ba, amma in za ka yi comedy ma, ka san hanyar da za ka yi ka taimaka mutane a cikin shi. Za ka yi comedy, ka yi comedy mai amfani, ko ka yi comedy da zai encouraging wani in ya gani akwai wani dai abu na alheri da mutum zai iya yi a kai. Abin nan, akwai abubuwa da dama, mutane sai comedy, comedy, comedy. A yanzu misali, ai content creation ba kare ya yi ba, kuma skills da yawa ne mutane muna da shi, ko ba haka ba? Mu fa 'yan arewa mu za mu tashi mu yi wa kanmu abin da ya kamata, ba wai manyan arewa ne za su tashi su mana abin da ya kamata ba. Mu samari matasa mu ne ya kamata, samari ne, 'yan mata ne, waye ne zaki kalla 'yan mata sun bazama, sai TikTok ake ana ta mai rawa kaɗai kaɗai. Apart from that, ɗaɗɗayan su ne ma masu yin business dai sauransu, kuma kaɗan nasu ne suke irin faɗakarwa da dai sauransu. Wannan based on nawa TikTok ɗin kenan, abubuwan da na yi researching kuma nake gani. In kuma ka ce abin ko za ka yi browsing ko wani abun nan, in ka zo SEO, abin SEO.
Abin keyword research da dai sauransu. In ka kalla abubuwan da ake searching da su a waya, abubuwa ne marasa amfani. Abubuwan kan neman ilimi da su a waya, gaskiya an bar mu a baya sosai. To, ina kira ga content creators namu da dan Allah su taimaka. Idan yanzu misali, comedy yana da kyau, ba wai baya da kyau ba, a nishaɗi ma akwai daɗi, ko ba haka ba? Kuma zai taimaka, amma kada ya zamto nishaɗin ya fi yawa akan abin da za a gina al'umma da shi. Content naka zai fi trending, ba trending ɗin ake so ba. In zai trending kuma baka amfani kowa da komai ba, kawai ka ɗan samu ɗan wani guntun canjin ka, me amfanin wannan? Ba da amfani kuma baka da riba, tunda mutane ko kuma al'umma ba su amfanu da kai ba. A ce yanzu misali, kai in ma fim kake, kana fim, zaka iya creating content yadda zaka koyi abu kaza a fim, yadda zaka yi kaza a fim, in ma fim kenan. In kuma sana'a kike, ga abubuwa, tips na sana'o'i da zaki koya sauran mutane. Idan kuma kai kafinta ne ma, ga hanyoyin da zaka yi sabon abu da zaka koya yara wanda za su koya. In kai tela ne ma, akwai abubuwan da zaka shawarwarin da zaka yi akan telanci. In mai saida turaren wuta, akwai tips ɗin da zaki ba da. In bedsheet kike saida, akwai tips ɗin da zaki ba da. In ma comedy ne, akwai yadda zaka kai grooming mutane su yi comedy masu ma'ana, masu amfani. Kuma abu ɗaya da yake abin nan kashe 'yan arewa, ba mu da kungiyoyi. Kun gane? Ba mu da kungiyoyi, irin registered kungiyoyi wanda sun na zaman kansu za su iya tallafa mutane da dai sauransu. A ce abu ya faru ko wani abu hakan nan, irin sai dai a haɗa ƙungiya na kawai a yi shirme da su waye. Ina ga hakan gaskiya ya kamata a ce mun gyara. Sai kuma kira muke ga 'yan fim, a gaskiya abin nan su ma abin nan dai a kamar irin an using da su ne a wajen tallata siyasa da su in ya tashi da su ake yi. To, shin wani gudunmawa suka ba da? Sai bayan an zo an sun tallata, an yi kaza, an haɗa challenge, an yi wannan, an yi wannan gaba ɗaya, sai ka kalla an zo an zaɓi shugaba, kowa yana zuwa yana da nasi. Ba wai ba yadda za a ce a so shugaba 100%, amma yawanci kuma mu muke jin jiki, kuma mu muke shiga damuwoyi, kuma muna samun matsala. Sai kuma yanayin fim ɗin da ana creating, it's not about komai komai soyayya. Sai a ce soyayya daga mai talaka ya zama mai kuɗi shine zallan fim ɗin da ake yi ana maimaita. Kamata yayi a ciro sabon abubuwa. Yanzu misali a ce irin a kirkiro sabon abubuwa da yara za su gani su yi sha'awa. A wani mai ƙaramin ƙarfi ne ya yi kaza, ya kaza, wani abubuwa dai da dama, irin educational films da dai sauransu, wanda zai ilmantar da mutane, zai koya yara abubuwan da ba su sani ba game da rayuwa. Amma yanzu in ka duba series film, apart from in ce wani film ne zan iya cewa yanzu, kaman a ce Manyan Mata. Manya, ba wai abin da ku fahimce ni, abin da nake nufi a nan, ba wai ina nufin films ɗin da ake ba su da amfani da su wai ba, amma sauran abubuwan ya amfanin da ake ko kuma darasin da ake nuna mutane is based on kamar abubuwa da ya shafi rayuwa da dai sauransu. Amma kuma yana da kyau a ce a yi including educational abubuwa, kamar yadda mutane za su ga yanzu in za ka abin nan ka kalla abin nan, akwai wani fim na Dr. Arora ne ko Ariora ne ko wani something film haka nan da aka yi. Kaga it's something an taɓa kamar related to health, wanda ya taimaka mutane da dama, ko kuma ya ɗan abin nan based on abin nan ma health personnel dai, wanda ya ga fim ɗin ya san akwai ɗan wani abun amfani da aka yi a ciki. Sai kuma a ce yanzu Manyan Mata. Manyan Mata shi ma gaskiya series ɗin ya yi, ba wai ya yi as abin nan ba, educational content ɗin zaka duba. Kamar kaga yana taimakawa, yana wayar da kan mutane waɗanda suna shaye-shaye da su waye su bari su zo su abin nan, muhimmancin ilimi, abin nan fyaɗe da su ba. Kaga still shi ma akwai wayarwa da kuma ilmantarwa. Amma sauran fina-finai ɗin is based on kishiya, waye, wancan, wancan, wancan. Da Allah ana kira ga 'yan fim, ana content mai kyau. In za a yi series ma, a yi series masu amfani, yadda yara za su koyi abubuwa masu amfani, za su taimaka kansu, ba wai su je suna yawo a ƙasan mutane da su wawayensu ba. Sai kuma abin nan yadda kuma aka saka hasashe na gaba, yadda aka saka yara ƙanana a harkan comedy, ko kuma in ce abubuwa, ba in ce yara wai ba sa tafiya karatu da su a ba, amma kamata yayi in ma za a yi comedy, ba wai comedy kaɗai ba, ya zamto akwai wani some Certain skills ɗin da yaro zai koya ko kuma ya koyar da wani zai amfana da shi. Na gode, kar ku manta ku subscribe channel namu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Muna addu'a kuma muna fatan Allah ya sa a saki waɗannan yara su kuma hannun iyayensu lafiya, kuma Allah ya sa abin nan a kawo musu ɗauki na cikin gaggawa insha Allah. Kar ku manta ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura. Mun gode, sai mun haɗu wani sati. Bye bye.